Kuma shi ma cikin hukuncin Allah duk sai na bige su suke rama.
Bahagon Bahago, shi Dogo ganin ka bige Bahago ne yasa ya ce bari ya rama ma yaron shi komi?
A'a, shi wani abu yi wa mai gida na Bahagon 'Yan Sanda wata rana gaba na a Kano.
Shi Dogo Mai Takwasara.
Eh, ana dambe haka sai ya ɗan yi mai wata kafa haka ya kwarfe shi. To mu kuma muna gani yan arewa da supporter ba mu ji daɗi ba saboda an fi namu tsawo.
Na'am, eh, sosai.
An fi namu tsawo, kuma me za a ce za a yi mishi wannan kafan? Kuma kafa ba ta dambe ba, kamar kwarfa ce haka. Dan Bago sai da ya rauni a gwiwa, ban manta, sai da aka yi Bago aka yi mai gyara. To tun a lokacin ƙarfi na ba bai kawo ba, lokacin tsoron shi ma nake Mai Takwasaran. Amma gari na wayewa na je na ce har gura ma na je na ce mai ya ɗaure.
Saboda abin da ya mai gidanka.
Yawwa, ikon Allah shi kuma sai ya mun haka, ya nuna wai ni ƙarami ne. Kawai ni kuma sai na ci gaba da ninke shi a zuciya. Wata rana har ta kai da na kai matsayin za a ɗauke ni in je in buga festival, mun tafi Delta, ban manta 2019 kenan. Mun je Delta, mun shiga kan mun yi training yadda ya kamata, sai aka ce corona ta dawo ta taho. Aka dakatar da mu, aka ba kowa kuɗi mota, aka ce koma gida. To ni sai na tsaya Abuja. In tsaya Abuja, kaga daga kan nake na yi training.
Eh, sosai.
Kwaca-kwacan nan Inyamurai ne. Ni za ka suna ce ma soja. Ba maganar sauƙi a wajen training ɗin su wallahi. Na je Maraba, na ga 'yan damben Maraba, na ɗan fatattake su haka. A wannan lokacin na samu ƙarfi saboda daga kam nake, kawai sai na dawo
Su kana iya tuna wayanda ka bubbuga can nan?
Eh.
Kamar mutum
Da na je Maraba akwai wani ana ce min shi mai gidan Bahagon 'Yan Sanda ne, sanda Bahagon 'Yan Sanda mu yana gudun waɗa. Ka san wa kenan?
A'a.
Wani ne ana ce mishi ko kama su doguwa ne? Kama su doguwa, kama su. Mun yi dambe bige na waye. Sai na je na kamo wani damben. Ana ce ma wani yaro Bahagon Sama'ila, shi ma bakude ne, yana ɗan tashi lokacin.
Eh, sosai.
Sai na bige shi. Da na bige shi sai na koma Diye-Diye. Ina zuwa Diye-Diye. A ran da na zo Diye-Diye, ikon Allah, bayan mun gama gaggaisa mun je an ɗan ci abinci haka, lokacin yamma yayi mun je gidan dambe. In ya haka sai ya ce da wa Allah ya haɗa, sai na hango Dogo Mai Takwasara. To shi kuma da yake azal ta zo mishi. Kaga a can baya ce min yayi yaro ne.
Eh, sosai.
To a ranan Yau, to a ranan gani yayi na ƙoshi ya aka yi sai ya yadda.
Ka mai kaɗan. Ko kuma yana buƙatar da ya buge banza ba?
Eh, ai fa banza ba ta samu ba.
Na'am.
Don wallahi a gaban Inda ne mai wannan kisan. Ka san Inda yana daga cikin wanda suka To wallahi da na mai wannan kisan, Inda ma sai da ya ce min, "Bahago, ka wulaƙanta mutumin nan."
Shi ma kai ka fara bige shi.
Dan Baba Auta dama an fara turmi ɗaya gaban shi. Baba Auta ba na Abuja, muke ɗinmu na Abuja. Ya ce wai haka aka yin damben? Eh, ya ɗauko kiɗa na yana tambayar mu haka aka yin damben, na ce ba a taɓa ba fa. Shi ma ya ɗauko Mai Takwasara yana tambayar shi wai haka aka yin damben? Shi ma ya ce mai ba a taɓa ba. To Baba Auta cewa ba za a yi wannan abun a gaban shi ba. Ya fita yana alula kenan. Sai ya ji ihu. Ai na rantse da Allah, bawan Allah nan da na mishi biyo ni yayi. Ni kuma ba a bi na gaskiya. Duk wanda ya sani ba a bi
A'a, to ba ganin banza ce idan mutum ya gani mana.
To da ya To da ya biyo ni wallahi da na halbe shi kuwa da hagun nan.
Musamman yana ganin yana saman kayan.
Wallahi kamar mota ta buge shi.
La haula wala quwwata illa billah. Shi ma kai ka fara bige shi.
Na rantse da Allah.
Nawa da nawa kuke yanzu da ba? Da Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara na buge shi a nan, na tafi Lagos ya biyo ni. Shi ma sai da na mai kisa biyu sannan ya rama kisa ɗaya a nan Lagos ɗin.
Lagos. Na'am, uku kenan.
Sannan muna zuwa Lagos an ɗan kwana biyu haka sai na dawo ganin gida haka, daga gida aka kira ni Katsina, lokacin Tambuwal na nan Sokoto shine Katsina.
Eh, yana da Na'am.
Ya ce mun kai manta to, ya ce to da ka san shi manta yake ce.
Eh, sosai, har yau, har yau.
Ce kai manta to ga Mai Takwasara ya ja tunga, na ce ya ja tunga, aka ce ku to ku damban 100,000, lokacin 100,000 tana da darajar ta.
A ana magana.
Wallahi Allah muna zuwa cikin hukuncin Allah kwana ɗaya kwana biyu, ran na uku aka ce za a yi damban nan, shi ma na bige shi.
Na'am.
Ina bige shi, shi Mai Takwasara inda ya ɗan samu sa'a na daga Lagos sai Kano.
Na kisan da ya ma Kano. Nawa da nawa ne kuke yanzu a ƙasa?
4-3. Mai Takwasara sai da ya farke ya ƙara mun ɗaya.
4 da 3. Kai ke da huɗu, yana da uku.
Na ni ne mai uku.
Ok, shi ne da huɗu. Ok, yana sama.
Sai da ya farke, eh.
Mu je a gurguje duba da lokaci.
Sai da ya farke ya ƙara.
Ah, Bahagon Alkansila. Nawa da nawa kuke da shi?
Bahagon Alkansila ban bige Bahagon Alkansila ba. Ina da wannan takaicin. Gaskiya.
Shi kuma kisa da nawa ya ma? Shi na Abuja na final ɗin mota.
Ina ga ɗaya Shi ne. Ina da wannan takaicin, gashi har zan yi resign.
Kasuwa baka fansar kenan.
Saboda ban taɓa tunanin ba zan ci motar nan ba wallahi.
To amma kuma sai Allah ya
To ana ga maka an samu gudan binan su gudu kuma na ga dai sai a hankali ce.
bai zo ba ai. Bai zo. Ai ni shi wannan bahagon tun daga ranan nan fa har yau. Yanzu ba sauran kwana 2 ba, Allah ya kawo mun shi a wannan kwanakin.
Tambayar da nake ni shine, kowa ya san baka da haƙuri, shi da ya zo da me yasa baka yi sauran tafiya ba ne?
Ai shi ake cewa kowa ya san kowa ɗan bura uba. Hagun ce da hagun fa. A hagun ce fa da hagu.
Sai dai ni ban sani ba, kuna da mara garkuwar Cindo?
Garkuwan Cindo fari ko baƙi?
Baƙin fari dai wannan garkuwa.
Fari na buge shi kisa ɗaya.
Kisa Shi kuma fa?
Saboda kisan ta zo da ruɗani, shi yasa ba kowa yake ganin kisan ba.
Na'am.
Amma ni na buge shi. Damben motan Tambuwal na Katsina.
Na'am.
Lokacin Tambuwal ne a Katsina.
Na'am, na'am.
Gaban mai gida na wanda ya bani umara lokacin.
Na'am.
Isiyaku Foris, Allah ya ji ƙanshi.
Na'am.
Gaban shi na buge shi. Gaban kuma Ashafa. Kuma gaban su Baba Audu. A za ka ji har yanzu suna ai Garkuwa ya buge ni.
Shi ya buge ka? Nawa da nawa kuke da shi garkuwa misali?
Gaskiya Garkuwa ya mun kisa ta kai biyu ko ma uku. Amma na mai ɗaya.
Kai kuma kaya mai ɗaya.
Amma abin da ba zan manta abin ni Garkuwa bana jin haushin shi saboda a kan shi ne na yi sunan nan fa duk da na yi. Tunda eh, a lokacin yana garkuwan shi ne a Kano wata shekara.
Bige shi. Na'am, eh, shi nake zan.
Duk wanda ya kama sai ya buge shi.
Sai kai damba da shi.
Ba ma a turmi ɗaya da kai shi. In kun yi turmi ɗaya da shi to annabin Allah da ba za a daɗe ba zai buge ka. Da ni kuma ikon Allah damben gasa ta zo ta haɗa ni da shi. Wallahi gida ya cika.
Kuma sai Allah ya aza saman ka za ka saman shi.
Ina a nan ɗin ma ya cire ni amma da winin. Ka duba duk bala'in da yake.
Ok, ba bige kai ba ko?
Eh, sai da aka yi minti 3 so uku.
A inda a lokacin da ake magana ne ai kai da.
Ana bigi, ana bigi in buga. Ana bigi in buga. Na rantse da Allah nan damben sai da muka koma faɗan kaji. Kuma yana garkuwan shi ba. Ka san kaji in suna yi sai kowa ya tsaya.
Kowa ya gaji.
Shi wannan ya haka, wannan ya haka. To wallahi sai da aka yi haka a damben.
Idan aka ga jirgin nan. Eh, sosai sosai sosai.
To wannan abun ya burge mai gida Isiyaku Foris. Sai ya ga kuma an ɗaga hannu Garkuwa. Wai ya cire ni da point saboda na fita layi sau ɗaya a lokacin.
Akwai dogon kyallu.
Dogon ƙyallu, dogon ƙyallu muna dambe da shi amma shi ya buge ni, ni ban buge shi ba.
Cike binka kisa. Kisa ɗaya.
Eh, kisa ɗaya ne. Ai bai ƙoƙari ba. Ai ni haba dogon ƙyallu. Ai yanzu in na bar dambe su kansu 'yan damben da 'yan kallo za su ga abun kamar wani abun al'ajabi da dan gaskiya kan ka samu kamar ni.
To.
Ba yabon kai ba.
Ka yi dambe da wani yaro da ake ce ma ko Sirajo shagon sojan kyallu?
Na buge shi wallahi. Na ƙara buge shi, na ƙara buge shi.
Nawa kisa ɗaya?
Kisa uku ne mai a diye.
Na'am.
Ai
Buhari? Ko wannan?
Buhari, wani Buhari? Buhari sha yalo, a ba yalo ɗan suru.
Akwai yalo dan suru, shi ya kuke da shi.
Ka ga a shekarun baya yana ta cinye dafi na amma da na zo Sokoto nan sai da na mai kisa biyar. Ai shi na fara yan a'a
Akwai yaron shi kuma shi kashi na ganin damben ƙarshe wanda ake eh yawa wanda ake cewa shagon yalo, eh.
mai hagun mai dama ɗin nan kenan. Yauwa, shagon yalo mai hagun mai dama da shi yake buge ni.
Eh, shi eh.
Ya taɓa buge ni. Na yi mamaki na ga badame ne amma ya sa hagu kuma ya buge ni da hagu. Abun ya ɗaure mun kai.
Nawa da nawa kuke da shi?
Sai da na farama ai.
Da ɗaya da ɗaya kuke?
Muna 3-3.
Yanzu haka?
Yanzu haka shagge ne ai. Ya sa dama na buge shi, ya sa hagu na buge shi, ya ƙara sa hagu na ƙara buge shi.
Akwai mai ƙarfi.
Mai ƙarfin ƙyallu ko mai ƙarfin Ali Zuma?
Eh. Mai ƙarfin sojan kyallu.
Mai ƙarfin sojan ƙyallu.
Eh, shi ne mai ƙarfin alizuma mana wanda ya karya ma zazu haɓa.
A'a, su biyu ne. Su biyu ne. Gabana aka yi ai da ya karya mu zazan haɓa ni na karɓi damben. Lokacin ni gabana aka yi.
Yauwa, ya damben ku yake da shi shi?
Yaron da na zo na mun yi dambe da mai ƙarfin Ali Zuma na buge shi. An je an zagayo da ni. Ka san ni in na ga dama dambe ɗaya fa bai mun har yanzu. Da aka zagayo da ni don ko a ranar daga Kano na zo Abuja. Ana zagayowa da ni aka ce ga mai ƙarfin ƙyallu can. Na ce ba mai ƙarfin Ali Zuma? Aka ce eh. Na ce to ya ɗaure. Muna cikin dambe na je na dafa don bin shi na riƙa yi, ni ba ruwa na da ƙarfin shi.
Ya bige ka. Nawa da nawa kuke?
1-0 ya mun.
Akwai wanda ake kira Ice na shagon Idi. Shi daman kuna dambe da shi ne ko suka tuka fara dambe da shi?
Ice muna dambe da shi da yana da cin duka ne ai. Shi yasa suka sa mai iccen.
Eh, sosai.
A shekarun baya kaga shi ma ya cinye buga bugai na amma bana da na taho Sokoton nan shi ma sai ya zo a sanadi.
Eh, sosai cin duka ne da shi.
Don wallahi duk dambe sai na buge shi. Sai da na yi mai kisa huɗu.
Bari mu je a gurguje duba da dai lokacin da nake ce ma da kwai a Bahagon Alkawoje.
Bahagon Ali Kawoji na buge shi a nan na fara buge shi a Sokoto wata shekara.
Na'am, na'am.
Sanda muka zo ta'aziyyar Masta Mamman, Allah ya jiƙan shi da rahama.
Na'am. Na'am, na sani.
Gaban ɗan Liti na buge shi. Muka tafi da shi Kano wata shekara, to shi ma ya buge ni a Kano ne A nan ne ma.
Na'am.
Shi ma ya bige ni a nan.
Ya bige ka na Sokoto na sani ai tun da ka zo Sokoto ai shi fara bige ka wannan dai wannan damban ne namu.
Yauwa to, to shi ya bige ni a nan. To amma ni ma kuma kan in zo nan ɗin da ka ni inda na baro a can na bige shi diye diye. A cikin wannan shekaran aka duba za a ga na bige shi a diye diye.
Nawa nawa kuke?
2-2 ne ina ga.
Ah, bari mu je ga wani babban lamari. A wanda mutane kamar abin ya so ya zama gaddama. Dogon Bahagon Zayyanu ya zo nan garin ka kama shi dambe. To cikin damben sai mutane gefe suka ga kana ɗaga mai kisa, inda kuma shi kuma sai na ga a jikinsu kamar irin yana
An buge shi.
gaddama ne aka ce ya dan Allah damben ku yake da shi.
Gaskiya ne. Muna dambe da Dogon Bahagon Zayyanu. Wata rana ina dambe a Kano sai na tafi wani ƙauye ana ce mai Gawo, Gawon Bature. Ran Juma'a ake damben.
Na'am sosai cikin Jigawa State ne eh.
Eh, ran Juma'a suke damben. To da na je sai Allah ya ɗora shi a kaina. Ai fa na kwana da shi a rai. Washe gari ba Asabar ba. To kuma dama fa muna Kano ne, muna jami'a ne muka tafi wannan damben Juma'a.
Nawa?
Muna dawowa Kano na rama.
Nawa nawa kenan? Bari in dawo da tambayar farko. Bahagon Manca akwai abin da ya faru nan Sokoto wanda a lokacin da wannan matashin nan mai ya zo Dogon Bahagon Zayyanu, inda sai yi ka je ka kama shi dai ana iya rigima haka sai maka ka ɗaga mai kisa.
Eh.
Inda mutane da yawa suke ganin kamar ai ba gaskiya ne, kuma shi ma gani ga jikin shi yana nuna ai ba gaskiya ba ne ba. Ya maga gaskiyar lamarin damben ku da shi, ya damben ku yake da kai da shi zuwa yau?
Yaron bige ni a ƙauyen Kano, ni kuma na bige shi a gidan Ɗan Liti. Ka ga ba ɓoyayyen kisa ne ba ma duk mai tantama zai iya duba 1-1 ne.
Ok. Ɗaya ɗaya kuke? Na'am, na'am.
Wannan ne muke da shi.
Yawwa. To akwai lokacin eh na gani sosai kowa ya gani ai lokacin ne ma aka yi gaddama.
Kuma an yi a nan ɗin kun gani da inda to, to kun gani.
Idan aka ce Gurmaɗa musamman a wannan lokacin insha Allah ba za ka wuce ba sai ka ɗauko magana Dogon Dogo Mai Takwasara. An ga ka zo nan Sokoto yana zuwa kamar yadda ka al'adanta ka kama shi. To sai yake nuna a shi ba zai dambe da kai ba da sauransu. Shi ya fi so ya yi dan matasa. To shin tambaya da nake so, dama ba ku taɓa dambe da shi ba dan dai kawai fa ka kama shi?
Eh, gaskiya wannan gaskiya ne. Dogon Dogo a yanda na ji sunan shi yana fita dama ya ci a ce mun haɗu da shi.
Eh.
To ba mu haɗu da shi ba sai bana a Sokoto.
Na'am.
To shi kuma ai da ka ji mai wasa abokin dambe ya ce ina ba kai ba. To ya ji ɗar ne, ɗar ne ya ji wallahi.
Tsoro ne kenan. Na'am.
Tun da ai an yi kuma kare jini biri jini aka yi.
Ai akwai misali wanda lalle yakan zo a lissafi saboda shagon auren tunga ya taɓa cewa da za a yi autan Mamman ya dambe da shi, shi ya wuce nan. To autan Mamman kuma ya mai kisa shidda yanzu ba ko ɗaya. Haka da zalika ya da Dogon Messi.
To, to gaskiya ne wannan.
Na fahimci maganar da kake. To su kan su kudawa akwai wani abu da ke ban mamaki wanda idan ba ɗan lokacin nan ba ban yi tunanin hakan ta faru ba. Ina magana kenan dambe da kai da Rabi da Bahagon Ebola ba shi Ebola dai Ebola doki.
Eh,
Da Allah damben ku nawa da shi kuma akwai wanda ya bige wani cikin ku?
gaskiya Ebola ya bige ni, ni ne na takaici da ban bige shi ba.
Ok, damben ku ɗaya?
Dan a'a ya bige ni mun yi ba kisa kuma. Ya bige ni sau ɗaya.
Na'am, damben ku biyu.
An yi ba kisa ya fi sau nawa.
Na'am.
Mun yi Kaduna ba kisa, mun yi Katsina ba kisa, mun yi Kano ba kisa. Amma dai ya taɓa bige ni sau ɗaya. Ai shi ne na takaicin shi a cikin manyan 'yan damben nan da suke wannan zamanin. Shi kaɗai ne ban samu na tsallake shi ba. Shi kuma ga shi da kishi da na bige Mai Takwasara fa da na zo Kano inda ka san na bige Dogon Auta.
Na'am, yanzu kuma
Kawai na ga yana kama ni. Kuma aka zo ana damben aka yi uwar watsi ba kisa.
to a muje sai kuma yaron shi wanda ake kira Rabi Bahagon Ebola shi ma na ga damben ku da shi.
Eh, Rabe kisa biyu ne mai shi ma ya taɓa bige ni.
Shi kuma ba ɗaya ko nawa?
A Kano ya taɓa bige ni, a Kano ya taɓa bige ni sau ɗaya. A ya mun sau biyu.
Kuna biyu.
Ya bige ni Kano, ya bige ni Kaduna mu.
Ok, biyu da biyu kuke?
Ni kuma kisa biyu ne mai lokaci ɗaya yau da gobe ma kuwa.
Biyu da biyu kuke? Wannan shine gaskiyar lamari. Da Allah mafi yawan 'yan dambe akan tambaye su wani lokaci su yi bayani wanda ba haka ne ba saboda don gudun wani abu ba. Haka ake so magana cikin adalci daidai gwargwado.
Wannan duk abin da na faɗa in abokin damben yana nan zan faɗa ma.
Shi ne ai ina ba su misali ne su saboda za ka iya tambayar wani ya zo ya taƙaddama ba wani bai bige ne ba.
Gaskiya ne.
Mu je akwai wanda ake kira Dogon Aleka.
Dogon Aleka. Kafin ya dawo namu kenan.
Eh.
Kafin ya dawo namu na bige shi, na ƙara bige shi.
Kisa biyu kuke da ba ko ɗaya?
Ni ko ya taɓa buge ni gaskiya ni Dogon Aleka kai. Amma dai gaskiya na buge Dogon Aleka ne.
Akwai wannan a Boka.
Boka Allahn mata.
Lalle na ya garin.
Ya buge ni na buge shi, ya buge ni na buge shi.
Kuna ɗaya da ɗaya da kai da Boka. Ma Bahagon ɗan Kanawa.
Ibrahim na buge shi.
Sosai.
Tun muna tutu sai da na ɗora mushi na ƙara mushi.
Kisa huɗu kamar yema biyu.
Kisa huɗu ne mai ya mun biyu.
Na'am.
Don wata rana da ya min kisa na biyun ma a diya diya ne gaban garkuwan Bahagon Musan Kaduna. Ya buge ni yau washe gari na rama garkuwan Bahagon Musa ya ce kai Bahago ka kai ɗa. Don abin shi kan shi ya burge shi. Yau ya buge ni washe gari na rama.
Eh, to ka san zuri'an Mamman dama haka suke.
To tafa muke ba mu da niyyar fashi. Wallahi.
To akwai wani yaro da ya zo nan kwanan baya kaɗan wanda shi kuma muka ga kun taka dambe da shi ya bige ka. To amma ban sani ba nan kuka fara shi kan shi ana kiran shi Mai Ƙarfin Tayi.
Mai Ƙarfin Tayi.
Eh, sosai.
Mai Ƙarfin Tayi.
Ya bige ka nan garin.
Ok. Gaskiya ban ma san shi ba, a nan aka fara dambe.
Ok, da ku da farko da shi kenan wannan.
In ka duba ai da ya dawo na nemi fansa kuma ya bani kuma na ci mai uwa. Amma kaga ya zauna tun da ya tafi ya dawo.
Akwai Dogon Isa. Wanda kira Dogon Koko Besse.
Dogon Koko Besse. Kai nan ba zai kara ba. Ban taɓa dambe da shi ba.
Anya. Na ga damben ku.
To ko na manta sunan shi ne.
Dogon Isa, Dogon Koko Besse.
Dogon Isiya haba. Bige in bige ne. A Kano na sallace shi. Na hawa yanzu na tuno shi. Dogon Koko Besen da kace ne ya ɓata.
Sosai.
Dogon Isiya ya Tabbas na bige shi ma ya bige ni.
Dogon Isa ake kira shi.
A Kano ne na bige shi.
Wanda kira shagon na shagon Aurin Tunga.
Audun Tunga.
Eh.
Na mai duka ɗaya Kano, na ƙara mai duka ɗaya Alaba gaban National Coach.
Kisa biyu kenan.
Kisa biyu ne mai.
Shi kuma da kai fa?
Ya taɓa bige ni a Katsina sau ɗaya.
Kuma wata ragas nan.
Wannan a ƙa'ida ma ni na bige shi tunda shi ya faɗi ya jawo ni. A to a ƙa'ida
Anya wai ka san inda kake lokacin kuwa.
To amma dai ai na ga bidiyo ne, bidiyon da na gani ne na ga yadda aka yi.
A kai ne sama. Shi ne kasa.
To ka gani wanda ya faɗi shi ya duk wanda ya riga faɗuwa ai shi ne.
Akwai wanda ake kira Dunan Ɗan Gero.
Dunan Ɗan Gero.
Kuma akwai Dunan Ebiyat.
Gaskiya ɗan nan ina ga dabba.
To ai kowa san idan man karatu Ebiyat shi.
Wato Ebiyat.
Ya dan banko yake tun da na ga a nan garin na san dai ya bigi ka. Amma dai idan aka je in general ya dan banko yake nan kuka fara dambe ko kuma?
Ina a Kano muke dambe yaron. A Kano na bige shi, shi kuma ya rama a nan. Ko a can ne ya rama nan ya ƙara mun.
Biyu kenan.
So ɗaya ni na bige shi amma kuma ina ba shi wuta. Ai wannan wutan da nake ba shi duk na ina so in ƙara mai ne ya zama na mun zama daidai da daidai.
Akwai shagon a Gansari.
Shagon a Gantsari muna dambe da shi, shi ya taɓa bige ni. Ni kuma na bige shi ma na manta. Dan wannan ni ban sa shi cikin jaruman Guramaɗa wanda nake farautan su.
Na. To da kwai ɗaya wanda shi ba sani ba ko kuma mun buga da shi yadda ake kira Dogon Sarka.
Dogon Sarƙa muna dambe da shi baƙa ma kuwa.
Na'am. Da kwai kisa a tsakanin ku?
Akwai kisa. Dogon Sarƙa ya taɓa bige ni.
Na'am. Kai baka
Ni ma kuma na taɓa bige shi a Maraba.
Na'am. Ko wannan dambe yaro ɗaya yanzu mai ƙarfi mai tsayi wanda ake kira Sangon na Ka'oji, yaro ne na Bahagon Alka'oji.
Dogon Sarƙa muna dambe.
Wani dogo haka.
A to bai shigo gona ta ba yanzu wannan har yanzu.
Na ai bala'i ne don yanzu haka. Shi Ali Kanan Bello ma yake ta nema a halin yanzu.
A to ni da Alƙanin Bello ai da bambanci. Tun a wancan zamanin ba ku gani ba wanda suke yi musu ya kuma ni sai ku ga na shigo na shiga na fita lafiya.
To.
Bari ya shigo kafin in yi rizanin ɗin ku ga yadda za a yi. To yana neman Alƙanin Bello.
Eh, Garkuwar Dutse.
Garkuwan Dutse?
Eh.
Tun yana Guramaɗa na bige shi. Tun yana Guramaɗa na bige shi ya bige ni. Kuma da ya dawo kudu mun yi uwar watsi ba dare ba rana, ko da ya zo nan mun yi uwar watsi da shi ba Tutu ne.
Nawa nawa kuke? Ka taɓa dambe da Manu?
Manu Garkuwa.
Ba da duk wanda ya buge Manu daidai gwargwado, in ya buge Garkuwa.
Gaskiya mun yi dambe da Manu.
Manu kan cin mai.
Manu ma taɓa bige na a Lagos. Saboda ita maganan gaskiya a na rama.
Kisa ɗaya da bako ɗaya. Ok.
A Kano. Dan ban da Muka bar wa Bahagon Inda ya buga final da shi da Bahagon Ali Kawoji. Dan astagfirullah, da na san buge yaron za ni zan ce a bar mu.
Akwai na Aisha.
Na Aisha, a ba na Aisha muna dambe da shi amma bai taɓa buge ni ba.
Ba ka taɓa buge shi ba.
Ni ma ban taɓa buge shi ba.
Kun taɓa nan da autan shi?
Autan na Aisha ba?
Eh.
Muna dambe da shi.
Akwai kisa?
A'a, shi ma dai muna dambe.
Akwai garkuwar kurma.
Garkuwan kurma shi kuma ba a taɓa ba.
Ba taɓa nan.
Rannan an haɗa.
Lalle na ga kamar an haɗa nan garin amma dai kuma kamar bai yi ba ko ba
Na ga na ga ya yi close in ta Ali Zuma ya yi close ya kauce.
To, ba da sai dai ba sani ba ko kuna da ƙarin bayani. Na'am. To, jama'a dai shine ai.
Ku ba su number waya yanda za su na nema na. Yan kuɗin layi na ya ɓata shi ya sa.
Akwai wayanda ke neman Bahagon Manca. To, ko da daga nesa ne ko wani wuri dai.
Sakamakon ɓatan layi ne.
Insha Allah za mu aza muku lamba ta Bahagon Manca saboda ya san akwai wasu wayanda ba su san shi ba, amma dai kamar mutane bayani don su ji tattata.
Important ma 'yan gida. Eh, gaskiya ne, na rasa layi na ne. To saboda haka musamman 'yan gida da kuma supporter haka. To yanzu ga namba na a gurguje, ku yi haƙuri 'yan uwa, musamman dai 'yan gida, ko don ku ɗauka ku kira ni ina waya da ku.
Eh, insha Allah za mu aza ta a kan shi a wannan shirin, za ku ga namba wayar shi insha Allah.
Shine To ga ta nan 090 72 81 sai 16 sai 13.
Na'am. Na'am. Na'am.
Insha Allah duk wanda yake nema na, ko abokai ko 'yan gida, ahali kenan.
Na'am, wannan dai to ita ce lambar Bahagon Manca.
Dan yanzu dole wajen su za a koma tun da
A dole, a wannan wajibi ne ai.
To kaga na kai kwana nawa ban yi waya da su ba.
To ga lambar Bahagon Manca nan.
Shi yasa nake so.
Sannan kuma ta mu kan mu ɓangaren mu, kama ni Shamsu Shagon Niga, akwai Buhari wanda ke da 'yan mazan jiya TV da kuma Zulkanin wanda ke da Jaruman Dambe TV.
Allah ku kwafe musu lambar su gani.
Insha Allahu duk wani abu da sako da kuka turo mu Bahagon Manca ya zo. Alfarman manzan Allah za a zo za a yi muku bidiyo, za a bashi kuma kuna gani ko duk wanda ya aiko mai sako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu dai ni dai still babban magana ta ɗaya ce. Bahagon Manca yana gayyata kowa da kowa.
Kowa da kowa ajo.
Jamus, Gurma da Kukudawa, kowa nashi ne.
Kuma ni dama majority ku 'yan kallo kun ce ni kowa nawa ne, to kuma ni ma hakan na ɗauka.
Eh, to kuma kaga alhamdulillah da nan Sokoto daidai gwargwado da ka zo kana dambe ba kai ka nema ba. Yan kallo ma suka gamsu da abin da kake suka matsa cewa amma ajo, amma ajo, amma ajo.
To wannan alhamdulillah.
To don haka yadda kuka matsa ɗin nan yan kallo, muna fata, ina da yaƙini Sokoto dama aikin ku kara ne. Jamus aikin kara, Allah Ubangiji ya ba da iko. Duk wani abu da za a turo mu Bahagon Manca ya kawo hannun shi. Kuma muna yi kuwa fatan alkhairi. Sai kai sallama da mutane.
Gaskiya ne. Ina Assalamu alaikum. Ina yi ma kowa da kowa fatan alheri. Allah ya sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya.
Ajin da shine wannan Lahadin 20 ga watan 12.
Eh, Ranar Asabar.
Asabar. Asabar 20 ga watan 12, jibi kenan. Saboda gobe Juma'a, jibi za a gabatar da wannan ajon.
Jibi ne.
Allah Ubangiji ya taimaka. Allah Ubangiji ya samu dace alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
'Yan uwa kuma na gida sai na zo.
Bahagon Manca na gaisuwa.